Amira kenan. Ba komai, amma an ce ranar wanka ba a ɓoyen ciki.
Bibita 'yan nema la'ananniya kawai da wani garin jikinta kamar buhun kwakin da ya sha ruwa. Haba, in dai na sa'a yadda na ɗana tarkon nan ban samu matsala ba. Malama, sauranki 'yan awowi kaɗan a cikin gidan nan. Kwanan nan za mu yadda ƙwallon mangwaro ai mu huta da ƙuda.
Habawa. Allah na gode maka.
Me ke sa ki dariya haka? In ji dai ko lafiya?
Ina fa lafiya, gani ne mu da kanmu muna nema mu gana mu kama izaya a cikin gidan nan babu gaira babu sabat.
Kin san abin ne. Ala cuta ala magani. Shi yasa kika gani nake ta kaffa kaffa. Saboda ba na son in yi wani laifin. Saboda ke yan lela ce, ba a son laifinki. Shi yasa nake ta kaffa kaffa kin ji dalili.
Ke yaya, ni fa ki saki jikinki da ni, dan ni ba ni da matsala. Da wa za ki gane, ni da ita fa sai sa ne, ba ki ganna ta baya baya ba. Dan duk wannan abin da take yi ni ba burge ni za ta yi ba. Haba yaya, ku fa ake kirari kwari mai kwara miya. In kuma kun ki ku kwara tsiya.
Masu kwarawa dai suna can suna kwarawa. Amma mu ina mu ina wannan makamin banda abinki. Mu da koyaushe shirin watakan ma ake sanyi. Gaskiya kin ji daɗi ke, saboda ba ta ganin laifin ki kwata-kwata.
Baki san ni 'yan lele ba ce ma tukunna. Sai na sa an miki fata-fata tukunna, an miki korar kare a gidan nan. Sannan za ki gane ta 'yan birni. Ka ce kaki no leda. Ai ruwa ba sa'an kwando ba ne yarinya.
Yawwa, tunda na gama, bari in tashi in je shiga ɗaki in yi abin da aka saba.
Ban gane ki shiga ɗaki ba yaya, muna cikin hira kuma? To in kin shiga kuma me zaki in ba bacci ba?
Kamar kin sani shi ko ɗin zan je in yi haka ya kuma saboda kin san baba ba ta son tarayyar mu da ke. Don haka kin yi haƙuri ƙanwata, kin ji?
Kin ga yaya? Da ranmu da lafiyarmu ba za a maida mana da gida prison ba. Haba yaya, ba za ki shiga ki kwanta ba, muna tsakiyar hira yaya? Kar ki zauna mu hira mutum da ba tare da kina jin bacci ba.
Kin gani na hana ki saboda ƙiyayyar da baba take min, kada ke ma ya zo ya shafe ki. Ki rabu da ni. Kin san baba gizago ce, masassaƙi sai ya tsara hannun shi.
Ke ma kenan da kika ɗauki ɗan nata wani kayan gabas.
Mijin namu ne kike tunanin ba kayan gabas ba? Mijinmu ne fa.
Yaya, zancen kike so. Ni da ma gaɗa kawai muka sa mu motsa jiki. Duk da ya. Domin jinin namu ya tsinke mu ƙara samun lafiya. Kin san shi motsa jiki yana ƙara sa lafiya in ji likitoci.
Haka yake yar ƙanwata, gaskiya ne.
Yaya, ina kuma zaki?
Zan je rufe ƙofar gida ne saboda kada wani ya shigo ya gama muna gaɗa.
To da a shigo a ga muna faɗa yaya, ba gara a shigo a ga muna gaɗa ba?
Haka ne.
Ko malam ya shigo gidan ne ya zo ya tarar muna gaɗa shi ma daɗi zai ji dan zai ce kan ba a haɗe yake. Je ki ma ki rufe yaya. Amma in kin rufe kar ki sa sakata.
To shi
Ki tura yadda in wani ya shigo za mu ji shigowarsa.
To shi kenan.
Ruwa ruwa yamma ba ruwa yamma ba.
Ruwa yamma.
Ba ruwa yamma ba.
Ruwa yamma.
Gani kanwa kanwa.
Ruwa yamma.
Kanwa me muna ne yayi.
Ruwa yamma.
Matan Adamu yaron dan tsohuwa mai tuwo.
Ruwa yamma. Kin san me yake faɗa kuwa?
To me?
Sunan uwan mijinmu ne fa.
To ai ba sunanta na faɗa ba. To beli na ce? Je kuma na faɗa ai ba sunan uwata na faɗa ba. Ke bari in ɗauko miki gyale. Ki yi ɗan mara.
Amma dai ba kyau da yake sani.
Wancan kasuwa ba ya kasuwa sun ba ya kasuwa kware. Ku zo kuna wannan dabbata a cikin gida, in wani ya kashe wani, wallahi ki bari.
Na ga baba, ita ta kama ni da
Wallahi ki bari.
Wallahi baba ga ake yi, ba ba ake yi ba.
Ɗana ba ya kasuwan nan, ba ya wancan kasuwa, yana can wajen neman muku.
Allah ya sa da sauran rayuwa na, baba.
Ai dole ne wannan hamar jiko ta haye ke.
Wayyo Allah na, za ta kashe ni.
Saboda Allah.
Wayyo Allah.
Ɗana na can wurin neman muku abinci, kuna nan kuna haddasa masifa a cikin gida. Ƙarya kike yi kenan.
Kai ta ɗaki, baba.
Ƙarya kike, mu je, mu je, mu je.